Kike da class? Ke yanzu idan jama'a ma aka zo aka yi shela aka ce ana neman mai class ma a duniyar nan na subhanahu wataala, Mariya, maza ma ki ɗaga hannu. Kamata ya ki ɓoye a bayan aji. Wai ni class ne da ni, shi yasa ban yi magana ba, menene da menene. Na ga primary school akan class, na ga primary school. Wai business ɗina, ke ana miki bakin ciki. Ki kalle ki local da ke ma akan me za a yi ma, me ma za a yi wa bakin ciki a nan local da ke? Kaman wayan ma da zaki riƙe ma ta haska miki kyamara ma mai kyau ma baki da ita, shine har zaki ce wani ke business ɗinki. Ita jaruma da kika ganda ta ga matakin da ta kai yanzu, kin san matakan da ta biyo ta hauro? Wallahi duk wanda ya haɗa hanya da haram, wallahi duk wanda ya haɗa hanya da haram, ba za ki taɓa ganin shi ya kai matakin da duniya za ta san shi. Ko da kuwa ka fara girma, sai Ubangiji ya katse ka. Sannan abu na gaba da kika ce wai ke kina da class, ni fa maganin class ɗin nan fa ya fi komai bata min rai. Ɗazu kin tura mana wani ya yi miki comedy, wai agogon da kike sa ya fi na 41,000, takalmin da kike sa, motar da kike hawa. Ba ki san abin da ke miki ciwo ba, Mariya. Kaman gurin da zaki zauna ki mana bidiyo mai kyau, ya zama na kullum muna ganin ki a gurin, baki da shi. Yau mu ganki a Ado Bayero, gobe mu ganki a Shoprite, jibi mu ganki a restaurant, gata mu ganki a gefen titi, citta mu ganki a jikin mota. Me yasa? Me yasa? Duk a cikin manyan manyan yaran kenan. Kin yi posting ke kina da aji, ba za ki saurari su Sadiya Haruna ba da ita da Cizo, menene da menene.
Assalamu alaikum. Maryam Balan Kuɗi, gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ba kya son gaskiya. Kin san mutumin nan kun yi business da shi. Ni gaskiya zan gaya miki, ko za ki ji daɗin shi ko ba ki ji daɗin shi ba, I will tell you the truth. Ke business woman ne, and then kuma kina yin business ɗinki, mutane suna siyan kayanki. Yanzu wanda yake daga wani ƙasa can yana so ya siya kayanki, wani abin da ya faru yanzu ya yi discouraging ɗin shi, zai ga kamar in ya tura miki kuɗi ma ba ki tura mai kaya ba. Idan kin san cewa wannan bawan Allah ya riga ya tura miki kuɗi kuma biki tura mai kaya ba, ki mayar mai da kuɗin shi mana. Idan ma kuma kin tura mai ya ce biki tura mai ba, ke dai ki mayar mai da kuɗin shi, because wannan surutun da kike, as far as I'm concerned, wallahi ba shi da amfani. 45,000 naira, ki duba comment din da yake fitowa daga fans ɗinki. Har yanzu ba wani a cikin fans ɗinki wanda ya fito ya nuna cewa a'a, ya sha yin business da ke, kina tura mai kaya kuma wani abu, ba wanda ya depend ɗinki.
Assalamu alaikum, ina fata kowa na nan lafiya. Ina son yi magana akan Mariya Bala Kundi. Mariya, an kawo karanki kuma maganan ya riga da ya hau social media, an riga da an yi posting videos, an yi magana akan kin ce kina sayar da huluna, wani daga ƙasan waje ya tura miki 40,000, kika yi blocking in shi. Yau sati 3 shi bai ga hula ba, bai ga kuɗin shi ba. Maria, this is wrong, this is very very wrong. Komai ne a rayuwar nan, sunan ki yafi komai, integrity in ki yafi komai. Kin gane? In za ki yi zunubi, in za mu yi zunubanmu tsakaninmu da Allah, tsakaninmu ne da Allah. But once kika fara hurting mutane, kina zaluntar mutane, mutum na kuka da sunanki, ya yi bacci ya kuka da sunanki, ba zai miki kyau ba. So da Allah Mariya, ina so ki mai da 40,000 in nan yanzu yanzu nan. Duk yanda kika yi da kuɗin nan, ki fito da shi ki mai.